Ciyar da dukiya domin Allah. Wato Allah ya kaddara cewa sama ba za ta yi ruwan zinariya ba. Da ya so da zai rinka zubo mana arzikinmu kamar yadda yake zubo ruwan sama yana sauka. Amma sai Allah cikin hikimarsa sai ya sa sanadiyan wane ne wane zai ci abinci. Kana zaune sai ka haifi ɗa, kafin ka haife shi baka taɓa sanin za a baka ɗa mai suna wane ko shi ne wane ko mace ko namiji, baka taɓa sani ba. Sai Allah ya baka shi kuma sai a ƙaddara abincinsa a jikinka, arzikinsa yana jikinka, yana jikin mahaifiyarsa tun a karan fari. Ita za ta shayar da shi, ita za ta yi kaza, ita za ta yi kaza. To da Allah ya sanya wannan sai ya kwadaitar akan wanda ya wadata su su yi waiwaye su kalli waɗanda ba a wadata su ba, arzikinsu yana jikinsu, su su fitar su ciyar da waɗancan, don ya ɗaga darajan su wanda suka ciyar ya kuma sauƙaƙa ma wanda aka ciyar da su. Hikima ce mai girma. Shi yasa duk lokacin da Allah ya baka abin da zaka iya ciyarwa ko mun kankantansa, wallahi alazim Allah yana nufin ka da alkhairi ne. A eh, Allah yana nufin ka da alkhairi ne. Ka duba ka gani, sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam ciyarwa suka yi sai da Qur'ani ya zo ya rinka shaida a kansu, allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la. A ƙarshe Allah ya ce wala sawfa yarda. Shine ƙarshe abin da duk musulmi ke nema, ra Allah yadda da shi. Haka sayyidina Uthman dukiya ya kawo, aka ce ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm. Talha bin Ubaidillah, duk zaka ga haka ne. Wannan dukiyar ta ba da daman da gashi nan shekara 1000 da ɗoriya ana faɗin su da alkhairi bayan imaninsu, wanda wannan imani da aiki na ƙwarai dama dukkan sahabbai suna cikinsa, dukka suna cikinsa. Amma waɗannan Allah ya ba su wani damar maki wanda aka rinka ambatansu da alkhairi a irin ɓangaren su wanda ya shafi dukiya ɗin. To da haka Allah ta'ala ya faɗa ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin, ko sai ce alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum, sai ce me? Yunfiqun. Ka duba inda Allah ya haɗa maganan ciyarwa a cikin imani da kuma maganan sallah. Ana kawo sallah sai kawo maganan ciyarwa. Ka duba matsayin sallah, duk wata shari'a a ƙasa aka ba annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sallah sai da aka gayyace shi zuwa sama. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa. To wannan ibadan mai girma yadda sai da aka kai annabi sallallahu alaihi wasallam sama, baya gare ta sai aka ce ga kuma maganan ciyarwa. Ashe shi ma ciyarwa duk mai shi darajar sa yana ɗaukaka ne.